Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 143. Tunda suka sauka a Saudiya duk wata damuwa tata ta yaye sosai, ta ji daɗin tafiyan nan. Haka za su kwana su wuni suna ibada. Bayan sati 2 sun gama duk wata ibada ta umara har sun ɗan huta sun zaga gari. Bai ce su sayi komai ba, don haka ita ma bata ce ba. A yanda ya santa ya san ba za ta taɓa faɗa ba. Don haka ranar da za su tafi, da yake jirgin yamma za su hau, ya ce su je sayayya. Wani shago suka fara shiga na kayan sawa. Ya riga ya gaya mata ba za su yi sayayya da yawa ba, don haka abaya ta zaɓa guda biyu da kuma material guda ɗaya. Ya dube ta ya ce, "Ki zaɓar wa ƙanwarki kuma." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Kai da za a yi wa kwalliya, ai kai za ka zaɓa." Ta matsa ta ba shi waje, don haka dole ya zaɓa da kansa. Haka suka ɗan zagaya suka sayi kayan kaɗan. Da yake da yamma za su tafi, sai suka koma masaukinsu. Sai da suka koma sannan ya dube ta ya ce, "Dubai za mu wuce, shi ya sa na ce kada mu yi siyayya da yawa. Idan mun je can ma yi." Ta kalle shi tana mamaki. Ya yi dariya ya ce, "Inda na gaya miki a gida ai sai kin san abin da kika ce, shi ya sa na yi miki shiru. Yanzu ko kin ga ai dole ki bi ni ko?" Ta yi dariya ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara arziki." Ya ce, "Amin." Ya taso daga inda yake ya dawo kusa da ita ya kalle ta ya ce, "Kin fi kyau idan ba kya tare da damuwa kamar yanzun nan." Ta yi murmushi kafin ta yi magana ta ce, "A daina bari komai yana damunki. Allah yana son ki Rabi, ni ma ina son ki." Ta yi dariya ta ce, "To a daina damuna sai na daina damuwa." Ya yi dariya ya ce, "An daina, matar Usman." Suna hanyar airport ya kirawo Sauda. Bayan sun gama gaisawa tana jira ta ji ya ce mata yau ko gobe za su dawo, sai ya ce, "Yanzu za mu wuce Dubai, sai nan da kwana 10 za mu dawo." Suka yi sallama ta jefar da wayarta a kan kujera. Yanda ya gaya mata magana a kan wayar ya tafi, dama ba wai ta huce ba ne. Yanzu kuma yana gaya mata wai za su wuce Dubai su yi kwana 10. Gashi kuɗin da ya bar mata a durowa ta riga ta kusan cinye su. Don tun suna kwana 2 da tafiya aka fitar da ankon bikin ƙawarta ₦10,000 ta ɗauka ta siya. Sannan ta ɗauki 10,000 ta sayi food flask wanda za ta ba wa amarya. Sannan kuma duk sai ta sayi banza sayi wofi duk ta musu illa. Ta yi tsaki a fili ta ce, "Ai dama na san tun da ya ɗauki wannan tsohuwar matar tasa sai yanda ta yi da shi." Sai da suka kwana 10 a Dubai suna yawo suna sayayya, ita ma da nata kuɗaɗen da ta tafi da su ta sayi blender, dinner set da kuma tukwane da food flask masu kyau. Canjin kuɗinta kuma ta sayi zoben gwal guda biyu masu kyau. Shi ma ya so ya saya mata sarƙa, amma saboda ba zai saya wa Sauda ba ya ƙyale ta ta saya, tunda ta sayar da wayarta ta ce masa an sace, yake jin cewa komai zai bata za ta iya sayarwa. Ta yi son zuciya ba tare da shawara ba. Suna shirin tafiya Madu ya bugo wa Abba waya ya sanar da shi ya gama yi musu oda ɗin kayan gado daga Turkey, ana jiran Abban ya faɗi ranar da za a ɗoro kayan kawai. Sai ji ta yi yana cewa, "Bari na ga ko za mu samu biza zuwa jibi sai mu wuce Turkey ɗin ni da Momi, idan na je sai a ɗoro kayan." Suka yi sallama suka ajiye waya. Ba ƙaramin ɓacin rai Sauda ta shaƙa ba lokacin da ya ce mata za su wuce Turkey. Da ƙyar ta haɗiye malolin da yake maƙogwaronta. Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya. To daga can kuma sai ina za ku wuce?" Ya yi dariya ce, "Sai Najeriya insha Allahu." Suka yi sallama suka ajiye waya, ta ja tsaki ta gyara zama. Sai ka ce masu honeymoon, sai ana jiran ku ku dawo sai wani a ce sun wuce wannan ƙasa, shi ko kunya ma baya ji. Gashi duk ta riga ta cinye kuɗin da ya bari a durowa a kan buƙatunta na son zuciya, kuma tana jin Madu bai isa ta tambaye shi ba. Da yake ma yaran gaba ɗaya ba sa shiga harkarta. Ko yaran aka zo kaiwa makaranta sai dai Salim ya shiga mota ya yi ta danna mata hon har su fito. Don haka jin kanta take kamar a prison tunda abban da yake kula ta baya nan. Sai da suka kwana 7 a Turkey sannan suka dawo Najeriya. Da yake ta san da dawowarsu ta shirya masa abinci da duk wani abu da yake buƙata. Suna sauka a gidan ya wuce ɗakin Momi, duk kayansa can aka ajiye masa da na Momi gaba ɗaya. Yana ɗakinsa.
Momi ta same shi ta ce, "Sannu da hanya Abba." "Sannunmu, ka ga yanzu idan ka tafi wajen Umman Nawwara, na ba ku sati ɗaya ka huta a can tun da ka ga mun daɗe." Ya kalle ta yana dariya. "To ai fa shi kenan mun dawo Najeriya, Rabi ta daina sona, yanzu za ta fara korata." Ta yi dariya ta ce, "Duk cikin so ne, ka ga ita da yara duk sun yi kewarka, babu komai. Ka yi min godiya kawai ka wuce." "Idan ban gode ba za ki fasa kenan?" "Sai dai na ƙara maka sati ɗaya, wataƙila isar ka ne sati ɗayan bai yi ba." "To ban karɓa ba, sati ɗayan dai na karɓa." Ta fice ta bar shi yana mamaki lokacin da suka je Dubai da Sauda, ranar da suka dawo ya fara rabon kwana ta kan Momi, sai da ta yi mita wai ai a wajenta ya kamata ya zauna su huta tare. Duk da ya gaya mata ba zai saya mata waya ba, amma bata taɓa sa rai ba zai saya ɗin. Sai da ta ga ya gama bata tsarabarta, a baya guda uku, set ɗin sarƙa da ɗan kunne fashion masu kyau da agogo, sannan da takalma guda uku, ga turaruka da kayan bacci, duka ya haɗa mata su a wata traveling bag mai kyau ya bata. Ga yara ma an siyo musu kaya kowa kala uku da takalmi, sannan Momi ta siyo musu kayan wasa da chocolate. Ta ji daɗi saboda kayan daga gani duk masu tsada ne, sai dai kawai ta so a ce wayar ya bata. Ta ga kwamfuta a kayansa sabuwa dal, ta zata kanshi ya siyowa, don haka tana ta tsara yadda za ta yi ya bar mata, kawai sai ta ga ya ba wa Auta. Sai da suka yi sati 2 da dawowa sannan furniture ɗin Abba suka zo. Akwai wani ƙaramin gado da Madin ya haɗo da shi wanda shi irin na Turawa ne, ba shi da girma sosai. Madubi shi ma haka, sannan da ɗan tebur na karatu wanda har an riga an biya kuɗin. Ranar Lahadi Momi ta shirya ita da Auta da Zara. Ahmad ya tafi kai su Jigawa, sai a lokacin Madu ya gaya wa Abba Momi ya sayo wa wannan gadon. Ya ji daɗi kuma ya yi mamaki, ya sa masa albarka. Wasu lokutan yana kishin yadda Madu yake son Momi, yake son burge ta, kuma in ya tashi sai ya burge kowa ma. Nan da nan aka kawo kaya aka fara aiki, har wallpaper ya sa aka saka mata a bango ɗaya. Ya canza labulayen da kafet, ya sa mata furniture ɗin da teburin karatu wanda aka ɗora 'yar fitila a kai. Khalifa ya sake jera mata kayanta a wardrobe kamar yadda take so, sannan ya kunna turare, nan da nan waje ya ɗauki ƙamshi. Sai wajen 5 na yamma suka dawo, lokacin Khalifa ne kawai a gidan. Tana shiga falon ta ce, "Khalifa, ka san turaren da aka kunna idan na sayarwa ne sai ka saya ka biya ni? Dan ba zan yarda ba." Ya yi dariya ya ce, "Yes Mommy, zan biya, na saya wa mamana." Tana buɗe ƙofar ɗakin ta tsaya a bakin ƙofar tana mamaki, ta ma rasa me za ta ce. Ita gaba ɗaya Abba ta kawo, duk da ta san ba irin waɗannan gadajen yake sayarwa ba, amma dai shi ta kawo don ta ga kwana biyu abin kirki yake yi. Khalifa ne ya ƙaraso kusa da ita, ja hannunta ya ƙarasa da ita ciki, yana ta washe baki ya ce, "Hajiya Momi, Alhaji Muhammadu Usman Usaini ne ya gyara miki ɗaki, ni kuma na gyara miki wardrobe." Ta ce, "Madu?" Auta ya ce, "Shi mana." Sosai ta ji daɗi kuma ta yi mamaki, haka ta dinga saka masa albarka gaba ɗaya. A ranar Sauda ta tare shi da mita bayan ya gama cin abinci. "Ni sai gobe za a kawo nawa kayan gadon." Ya kalle ta, "Gado kuma?" "Eh, ai na ga an canza wa Momi gado." Cikin halin ko in kula ya ce, "Oh, ai ba ni na canza mata ba, Madu ne ya saya mata." Ta ɓata rai tana so ta yi magana amma ya ɗaga mata hannu. Ya ɓata rai. Ta san duk abin da za ta faɗa zai iya gaya mata mai ciwo, don ta ga yanzu baya shayin gaya mata magana ko yaya. "Ai shi kenan, ina kallo sai dai a yi ta bata abu ana cewa yara ne. Ni ma Allah ya raya min nawa yaran." Ya ce, "Amin." Ta miƙe ta bar wajen kafin ya gaya mata baƙar magana. Masu dakon mu, za mu dakata a nan, insha Allah za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta, duk lokacin da sabon labarinmu ya zo, to in dai kun taɓa ƙararrawa to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.